Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu kawo muku bayanai kai tsaye daga nan filin wasa na Haliru Abdu, inda ake gudanar da gangami domin nuna cikakken mubaya'a ga gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris, Assalamu alaikum, inda yanzu haka za mu kawo muku waɗannan bayanai, wato jawabai da suka gabata. Sunana Muhammad Yazid Umar, tare da sauran abokanan aiki da za mu gabatar muku da wannan shirin.
Alhamdulillahi, kama a koyaushe, a kowane lokaci nake faɗa, kullum cikin godiya ga Allah muke. Makasudin wannan taro shine godiya ga mai girma gwamna, godiya ga shugaban ƙasa bisa ga kyawawan alheri da ayyuka na alheri sun kai muna a wannan jiha tamu ta Kebbi. Sanin ku ne, gwamna ya yi kamfen a 2023, ya zagaye lungu da sako na wannan jiha tamu, kuma ya yi alƙawulla da dama na ayyuka da aka nema. To maganan da nake gaya maka, a cikin ƙasa ga shekara 2 gwamna ya cika alƙawulan duk ayyukan da ya yi ma al'umman jihar Kebbi. Shi yasa jihar Kebbi suka ga cewa me za su yi ma gwamna shine su yi wanga gangami domin su hito maza da mata a zo a wa gwamna godiya. Shine makasudin wannan taro. Kuma muna godiya ga jama'a, mu muka shirya wannan gangami ba tare da sa kuɗin kowa ba, masoya na gwamna. Kuma an kai kira domin a zo a yi ma gwamna godiya, kuma jama'a sun ansa kira. Muna godiya ga jama'a.
Yazid, gangami ya yi kyau, mutane sun halarta kuma sun ba mu goyon baya. Muna godiya ƙwarai. Kuma mai girma gwamna muna masa fata alheri, Allah ya ci gaba da masa gudunmuwa ta alheri domin ya ci gaba da kawo ci gaba a jihar Kebbi.
Wani kira gare ka musamman ma ga 'ya'yan jihar Kebbi?
Ina kira ga dukkan 'ya'yan jihar Kebbi da Allah da a ci gaba da ba mu haɗin kai. Wannan gwamnati tana ta ƙoƙari ta inganta rayuwar al'umma da ayyuka na ci gaba. A ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya. Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba na alheri, musamman waɗannan ayyuka na alheri da mai girma gwamna ya ɗauko. Allah ya ƙara ba mu nasara, ya ƙara ba shi nasara da ƙwarin gwiwa domin ya ci gaba da yin aiki na alheri.
Wallahi taro alhamdulillah, saboda baka ma san abin da zaka ci ba, saboda duk jihar Kebbi gaba ɗaya tana nan. Wannan ya nuna cewa lalle mutanen jihar Kebbi suna tare da Kauran Gwandu. To kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara muna wannan haɗin kai. Allah ya kwararo arziki a cikin wannan jiha. Mutane su yi haƙuri, kowa rabon shi yake samu. Da waɗanda suka shigo mu yanzu, da waɗanda muke nan, da abin da muke fata Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba kowa arzikinsa. Na gode ƙwarai.
Alhamdulillah, kuma ina cikin kwamiti na publicity. Wannan taro alhamdulillah, dama masoyan gwamna Nasiru Idris suka shirya shi, ainihin wanda mun zo mu yi godiya ga ayyukan alheri da ya kai ko ina da ko ina a cikin jihar Kebbi. Shine dalili muka yi wannan shirin, kuma alhamdulillah zai zo mu yi godiya gaban shi domin mu ƙarfafa shi, ya ji daɗi, shi ma ya ƙara ayyukan alheri da yarda Allah.
Taron ba zai kila kare mai gwiwa ba, ya ga cewa kila tunda ya riga ya aiki bari bari ya.
Na ai wannan taro ƙarfafa shi zai insha Allah, saboda ya aikata alheri, waɗanda aka wa alheri sun ce sun gode, kaga za a ƙara ƙarfafa shi insha Allah.
Faɗa masoyanka ne suka haɗa wannan abin, kuma kira masoyanka. Local government 21, mazaɓa 225, rumfa 3,743 suka taru a wannan hili yau don su gabatar da godiyarsu zuwa gare ka don abin da ka yi musu a ƙananan hukumomi 21. Saboda ta wadda mai girma gwamnan jihar Kebbi, wannan taro ba taro na abu ne, taro ne kawai na godiya saboda aikin da ka yi a jihar Kebbi inda aka hito. Mutanen jihar Kebbi na miƙa godiyarsu sosai bisa ga abin da ka ɗauko kana yi musu, kuma za ta yi nata abin da ya kamata ya za ta yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam.
Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yau jihar Kebbi mun hito mu nuna muku cewa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, bisa ga ayyuka da ya yi mana na ci gaba, bisa ga adalci, tare da jagorancin mutanen shi na kirki na jihar Kebbi, mun nuna ma duniya cewa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi ke da Kebbi. Dr. Nasir za mu yi, insha Allahu Rabbi, ba gudu ba ja da baya. Gwamnan da ke tare da gwamnonin shi guda uku da suka yi mulki kafin shi. Gwamnan da ke tare da ministocin shi, gwamnan da ba shi da zalunci, gwamnan adali. APC! APC! An yi shi ne saboda nuna goyon baya ga gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu tare da mutanen shi. Muna alfahari da shi, muna tsaye tare da shi, maza da mata, ba gudu ba ja da baya. Jihar Kebbi sai APC, sai Nasir Idris Kauran Gwandu da Bola Ahmed Tinubu. Ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Najeriya! Najeriya! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Duk mai son Kaura ya yi kabbara. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Irin su Ibrahim Bagudu, irin su Tunga, irin su Speaker, irin su Ibrahim AIA, irin su Honorable Bello Kawaje, irin su SSG, irin su Abakar Kana, irin su Haruku Kuru, irin su Aliyu Guruza, irin su Umaru Buro kanan gwamna, da sauran masu gidajenmu, irin ministan Budget and Economic Planning, da sauran dukkan shugabanni. Jihar Kebbi ba wata siyasa da muke yi banda siyasar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamarar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya aza mu gare ta, goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mai girma shugaban ƙasa ya yi muna ayyuka iri daban-daban, ya ba mu ministoci guda biyu a jihar Kebbi. Muna da ciyamomi na board and parastatals, muna da members na board da jam'iyyar APC. Ba wani wanda muke bi banda Kauran Gwandu da makarabai nai, kuma mu a yau an turbude duk wata jam'iyya wadda ba APC ba. Allah ya saka mai da alheri, kuma Allah ya gwada muna Tinubu ya sake zama shugaban ƙasa, Kaura ya sake, Allah ya tabbata muna da alheri. APC! Salamu alaikum.
Sai Kaura! Sai Kaura! Sai Nigeria! Nigeria! Jama'a, na zo na gaishe ku. Mun gode maku. Mun gode maku. Wallahi, Allah sai ba mu lafiya. God bless you all. Sai Kaura! Thank you. We are happy that you know that for a country to go through reform, we must have some pains. Now we have gotten over the pains. Goodies are coming in. I'm happy that you all exercise patience. What I see in Kebbi makes me happy for APC and for our president. And by the grace of God, we will not disappoint you. The president will not disappoint you. Go on with APC.
APC mu ci gaba ko? Mu ci gaba ko? Mun gode maku, thank you.
Nigeria! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kamar duk mai son jihar Kebbi, ni ma ina cike da farin ciki da na tsaya nan. Saboda wannan taro da wasu masu hazaƙa, wasu ƙannenmu suka sa hikima suka tara mu a nan domin a nuna yabo ga shugabanninmu, shugabanmu na jiha Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ina wa shugaban jam'iyyarmu na jiha Alhaji Abubakar Kana murna da duka shugabannin jam'iyya, saboda in ka yi talla jam'iyya aka yi nasara, har Allah ya nuna muna taro na a nuna yabawa, nuna godiya, to shugabannin jam'iyya sun cika a yi musu murna. Don haka ina murna ƙwarai da gaske, ina musu murna. Ba mu ji mamaki ba domin an taru a wa Ƙauran Gwandu godiya a yaba mashi. Ban ji mamaki ba domin an taru domin a nuna godiya ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma dalilai na shine shekaran jiya kwana 4 da suka wuce ta zo Ngaski, ta zo Wara, ta zo Ngaski, ta zo Malando. Yau kwana 4 da muka je an ware wannan aiki bisa ga cika alkawari na Ƙauran Gwandu da shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. Na biyu, Ƙauran Gwandu bai baro Yawuri ba sai da ya je kafa tubali na makarantar ƙara ilimi, wato Federal College of Education, da shi da ministan jinƙai Dr. Sununu, wanda aiki ne wanda shugaban ƙasa ya amince a fara kuma aka fara ba da kuɗi. Don haka shi ne shawar siyasa. Sannan dukanmu da muka taru wajen regata mun ji jawaban da sarkin Yawuri ya yi na irin ci gaban da aka ƙara samu ƙasar Yawuri na biyan bukatoci waɗanda gwamnatin jiha ta yi tun lokacin da Allah ya sa aka zaɓi Ƙauran Gwandu, aka zaɓi Asiwaju. Kafin nan mai girma gwamna sai da ya je Zuru, inda bayan godiya da yawa wannan yanki ya ƙaddamar da hanya ita kuma wadda ta fi kowace cima mutanen Zuru rai, wato hanyar da ta tashi daga Koko zuwa Dabai. Kuma gwamna cikin hikimarsa ya raba aikin nan kashi uku domin ma a yi saurin gama shi. To wannan shi ake nufi da siyasa, a yi kamfen, a yi alkawari, kuma Allah ya ba da ikon a cika. Mulkin Ƙauran Gwandu alheri ne ga jihar Kebbi. Mulkin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu alheri ne a jihar Kebbi. Tsarurrukan da aka ɗauko na gyaran ƙasa, ni shaida nike, ba gehe nike ba. Kuma mun san cewa jihohi da local government, local government sun ƙara samun kuɗaɗe da ke shigowa saboda waɗannan tsarurruka. Duk wani zargi da 'yan adawa ke yi, shugaban ƙasa Bola Tinubu bai bambanta wani ɓangare na Najeriya.
Illa in ana gyara, kowa ƙwazo dai nashi ya hishe shi. Mun ga abin da gwamna ke yi, ƙwazo ne yake haifar da wannan. Akwai jihohin da ba a yin haka. Mun ga irin haɗin kan da ke jihar Kebbi, haƙuri ne ke haifar da kyau. Don haka mutanen jihar Kebbi, mu wa Allah godiya. Mun zaɓi shugaba Ƙauran Gwandu, mun ga alheri. Don haka Allah ya nuna muna 2027 mu sake zaɓe ne. Mun zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya nuna mana alheri. Allah ya nuna muna 2027. Saboda alherin Ƙauran Gwandu mutane na ta dawowa jam'iyya. Allah ya zaunar da su, saboda mu mun sha faɗi, ciyaman ɗin fati ya sha faɗi, ba a wa arziki yawa, muna musu maraba da zuwa. Fatan mu kawai Allah ya sa su shigo da zuciya guda. Fatan mu Allah ya sa su shigo da zuciya guda, don jam'iyyar mu ta ci gaba da zama guda. Mu taru mu goya ma Ƙaura Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu baya. Mu goya ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu goyon baya. Don haka Allah ya albarkaci jihar Kebbi. Ɗazu na mance da Sanata Bala Ibn Na'Allah, tare muka zo da Barista Nasiru Juji, tare za mu zo, ya ce a gaida kowa ga wannan taro. Don haka ina wa ɗan uwana, masoyina, ƙanena Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu murna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A wa Allah godiya, wannan ɗabi'o'i da ka riƙe na ƙwarai ka ƙara riƙewa.
Karramawa a wannan girmamawa ga Sanata Abubakar Atiku Bagudu domin taimaka ma jam'iyya da mutanen jihar Kebbi da Najeriya gabaki ɗaya. Minista, baka ba mu kunya ba, muna alfahari da kai.
Gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, Dr. Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari, mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi, Senator Abubakar Atiku Bagudu, mai girma Deputy Governor, mai girma Right Honorable Speaker, mutane waɗanda ke raɗe-raɗi ko cewa gaskiya na ko ba gaskiya na ba, Sanata Muhammad Adamu Aliero ya dawo APC, to yau ta bayyana. Kamar yadda jama'a suka sani, tun shiga siyasa na shekara 27 da suka wuce, tun ina sole administrator na Aliero Local Government a 1998, duk inda Adamu Aliero ya sa ƙafa tai, to ina nan baya gare shi. Saboda haka jama'a, mai girma Adamu Aliero da duk sanatoci da duk 'yan majalisarmu da kuma duk waɗanda ke goyon bayanmu a ƙananan hukumomin na 21, mun gamsu da irin goyon baya, irin ayyukan da Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ke yi, kuma mun dawo tsakaninmu da Allah za mu ba shi goyon baya 100 bisa 100. Jama'a, idan kuka lura, wannan gwamna da ya zo ba wai ƙirƙiro ayyuka ba, har da ayyukan da ya iske masu muhimmanci ga jama'a irin su sakatariya da sauran ayyuka ya ci gaba kuma ya ƙare su. Sannan kuma nan cikin garin Birnin Kebbi, kun shigo cikin Birnin Kebbi ya ga ta canza huska sosai da sosai. Ba nan ɗaya ba, in ka zo ƙasar Zuru, ka zo ƙasar Yawuri, ballantana uwa uba ƙasar Argungu, kuna ganin ayyuka na hanya waɗanda ake da ana yi muna. Mu kanmu a Arewa Local Government ana nan ana yi muna ayyuka, hanyar mu ta zuwa garin Kangiwa zuwa Tiɓike ana nan an ba da aikinta. Sannan kuma hanyar mu da ta taso tun daga garin Argungu har ta kawo Kangiwa ta biyo garina watan Bui, duk ana nan ana yin ta. Mu ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu goyon baya, insha Allah 2027 sai ya kawo ga cin gaban gwamna. Bayan haka wannan kuma mu dawowanmu ba wai mun dawo ɗaya ka mu ba, kamar Arewa Local Government na dawo da ɗan takara mu na majalisar dokoki na jiha, Alhaji Idris Matawalle. Mun dawo kuma da ɗan takararmu na ciyaman, Alhaji Muhammad Bello Shuwa. Sannan kuma duk ciyamominmu na ward guda tara mun dawo tare da su. Bayan wannan kuma, to jama'a, an ce in bari haka nan, amma in ba haka ba, aƙallan in an zo Arewa Local Government dama dai muna aka jayayya da mu.
Da suka je Kwaraka kuma Kwaraka ba ta yi ba, to Allah ya kaddara sun dawo gidansu. Kuma yadda ka san wannan gida yake, haka ne yake da kasan shi da kabban shi. So tun da ka dawo, Allah ya sa amfani da ke ciki, Allah ya sa mu da shi. Kuma yadda ka san dokar jami'ar APC tana nan wadda take. Muna maka maraba da zuwa, insha Allah, barka da zuwa, assalamu alaikum.
Mai girma gwamna, duk wanda ya zo wannan wuri ba zai yi mamaki abin da ya gani ba a yau. Abin da mutane ke gani a yau, wannan ɗaya daga cikin halayenka ne. Zan tuna mai girma gwamna Atiku Bagudu, a kullum muka je campaign zai ce Allah ya ba mu wanda ya hi shi. Wannan ya nuna Allah ya karbi addu'an Distinguished Senator Atiku Bagudu da kawo muna wannan bawan Allah, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mai girma gwamna, abinda muke shaidawa a wannan jiha namu, wanda duk ya shigo jihar Kebbi zai koma da maganganu akan jihar Kebbi, saboda yadda ya santa da ba haka yake ganin ta ba yanzu. Mai girma gwamna, a lokacinka idan muka je godiya za ka cimma Izala 1, za ka cimma Izala 2, za ka cimma Islahuddin, za ka cimma ɗariƙa, za ka cimma Kirista, za ka cimma 'yan gargajiya, duk cikin hall guda ana taro. Ba mu taba ganin irin wannan ba in ba a lokacin ka ba, yadda duka addinai ka haɗa kan wuri guda. Mai girma gwamna, mutanen wancan fati sun ga abubuwa na alheri da kake yi a jihar Kebbi. Kullum ka hita campaign kana cewa lokacin campaign ya wuce, a zo a haɗa kai saboda a ci gaba da jihar Kebbi. Mai girma gwamna, waɗannan mutane ba su yi wata wata ba suka ji maganarka. Yau babu PDP a jihar Kebbi. Babu PDP a jihar Kebbi. Dan takarar deputy gwamna su ma, wanda yau ma mun karɓe shi. Saboda haka ƙofa buɗe yake, duk wanda ya ga aikin alheri da mai girma gwamna yake yi zai zo saboda ya kama mai girma gwamnan jihar Kebbi. Da ƙarshe muna ƙara godiya ƙwarai ga waɗannan aminanka da suka shirya wannan gangami ba tare da hannun gwamnati ba, suka ce su nuna ma jama'a gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu yana zaune lahiya da jama'a shi. Duk mai son Kaura ya daga hannu sama. Mai son Kaura ya daga hannu sama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah, muna masu ƙara godiya a gare ka da ka nuna muna wannan rana ta yau. Rana da al'umman jihar Kebbi suka fito domin su yi godiya ga nasu, su yi godiya ga gwamnansu, su yi godiya ga wanda ke son su, su yi godiya ga wanda ke tausayinsu.
Lungu-lungu da sako-sako a wannan jiha. Wasu ma suna ganin kamar ba za ka ci zaɓe ba. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada ma jama'a shine mai ba da mulki. Wajen zagayen da aka yi, ka yi ta alƙawulla daban-daban, wanda alƙawullan mu shaida ne inda ka yi su. Yau, mai girma gwamna, ƙasa ga shekara 2, ina da tabbacin duk inda ka yi alkawali, kusan kashi 90, mai girma gwamna, an cika alkawali. Wannan alkawalin da ka cika wurare daban-daban shi yasa al'umman jihar Kebbi suka ga ba abin da ya dace illa su fito domin su zo su yi ma godiya bisa ga wannan alkawullan da ka cika musu.
Kowa ya san kana cika alkawali. Ga gwamna nan mai kyawun fasali. Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali. Jama'ar mu zo da mu yo badali. Ga saƙon Nasiru ɗan Musa Jega.
Kowa ya yi tsit, ya ji maganar rugun, kowa ya yi shiru. Jama'a, ga mai girma gwamna. Jama'a jihar Kebbi, ga mai girma gwamna. Kowa ya saurara, ya ji magana mai hikima, ya ji magana mai gidan kowa, the man they couldn't stop. Kowa ya saurara ya ji magana the man they couldn't stop. Shi ne Bature ke kira the man they couldn't stop. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi zai yi jawabi ga al'ummarsa, jawabin da kuka ji kuma kuka gani, kuka saba ji kuma kuka saba gani, domin jama'ar jihar Kebbi ganau ne ba jiyau ba. Akwai wani abu da mu 'yan jarida muke cewa, idan kana so ka san akwai masu taɓin hankali a jihar Kebbi, to ka jira 2027, lokacin za ka gani ko za a samu masu taɓin hankali. Domin duk mai hankali ya ga abin da ke faruwa a yau, ya san cewa wato mafi abin da ya fi masa sauƙi ga mai hankali shine ya ba kanshi lahiya. Mai girma gwamna, assalamu alaikum.
An riga an gabatar da sunayensu. Saboda haka zan ci gaba daga farko. Muna wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar da 'yan uwa da abokan arziki suka ga ya dace a haɗa wannan taron, ba saboda komi ba, saboda a yi mana godiya da niyya da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ga ayyuka na alheri wanda muke wa al'umma. Wannan taron da aka shirya ban yi mamaki ba, saboda waɗanda ai shugabannin shirya wannan taron shugabanni ne wanda kowa ya san su, ya san girmansu a cikin wannan jiha. Saboda haka muna ƙarawa Allah godiya. Duk wanda an shugaba ya samu irin wannan karimci da irin wannan taron da aka haɗa, To bai da abin da zai yi illa ya gode ma Allah. Kuma yau zan yi kwana mai daɗi saboda na yi kowa farin ciki. Ayyuka na alheri shugabanni sun riga sun ga kwaɗa, kuma mutane waɗanda suke wannan wurin har waɗanda ba su da wannan wurin, kowa ya shaida cewa gwamnatin Ƙaura tana ayyuka na alheri. To ina son a sani, wayannan ayyukan da sun ka kama, mun samu nasarar su ne saboda goyon baya da taimako da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake mana. Kuma ina ƙara kira ga Right Honorable Falake. Falake dai abin da kowa ya sani ne, musamman mu, in za a ƙidaya mutum 10 a Najeriya waɗanda kusa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Right Honorable John Falake yana tare, yana cikinsu. Kuma mu yau mun yi farin ciki da Allah ya kaddari ka taho jihar Kebbi. Ka gani da idanunka, saboda kai idanun shugaban ƙasa ne. Wannan taron da aka shirya, muna da labarin akwai wasu waɗanda suke ɓatanci game da wannan taron. Cewa za a shirya taro ba tare da shugaban ƙasa ba, za a zo a karrama Ƙaura, za a zo a yi waye, za a yi waye. To muna kira ga waɗannan mutanen su dawo gida su rungumi mutanensu. Yanzu an bar siyasa Abuja, siyasar gida ake yi, wanda duk an masoyin al'ummar jihar Kebbi, wanda an masoyin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, to ya dawo gida, lokaci ya yi rungumi mutane ne. Can inda aka hito siya akwai waɗanda ka siyasa Abuja. To yanzu mu ba mu yadda da siyasa Abuja. Kowa shi dawo gida shi riƙe mutane ne, kuma shi taimaki mutane ne. Gwamnatin Ƙauran Gwandu da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gwamnatin al'umma ce, gwamnatin taimako ce, saboda haka kowa ya dawo shi taimaki mutane ne. Maganar wane ya yi kaza, gwamnati ta yi kaza, gwamnati ba ta yi kaza ba, duk bai taso ba. Yau Allah ya gwada muna makarabban shugaban ƙasa yau sun taho da kansu, sun ga abin da ya faru a jihar Kebbi. Kuma sun ga makarabban Ƙaura, ba ma Ƙaura na ba, a jira Ƙaura sai 29 ga watan Mai. Wayanda na hannun daman Ƙaura na sun ka shirya wa lalura. Amma in Allah ya gwada mana Ƙaura ya cika shekara 2 da shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, to ba Kebbi State ba, ba Najeriya ba, har da ƙasashe makwabtanmu na Afirka za su san cewa lalle lalle Ƙaura na da mutane, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na da mutane. Ayyuka na alheri sun kankama a ko'ina cikin wannan jiha. Ministan budget Yayana Atiku Bagudu ya faɗi duka abubuwan da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo a cikin wannan jiha. To a sani, wayannan ayyukan saboda haka ayyuka yanzu an ka fara. Kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko ina yana ba da ayyuka a ko'ina lungu da sako a cikin faɗin Najeriya. Saboda haka mu muna tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Muna goyon baya ne 100%. Saboda haka waɗanda ka maganganu su ta su yi ta maganganunsu. Mu dai muna tare da al'umma, muna tare da talakawa, kuma muna tare da gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Dama abin da an demokaradiyya shine a kawo ci gaba ga al'umma. Mu mun kawo ci gaba, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo ci gaba a cikin jihar Kebbi. Unhwanin da jihar Kebbi ta samu ba ƙarami na ba ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa. Saboda haka mu muna bayan shugaban ƙasa, muna tare da shi, ba saboda komai ba, saboda ya kawo ma al'ummar jihar Kebbi ci gaba. Kuma demokaradiyya ci gaba ake so. Ba wanda zai gwada mini zama kusa ga shugaban ƙasa. Idan akwai gwamna biyar a Najeriya, to Ƙauran Gwandu yana cikin biyar ɗin na waɗanda kusa ga shugaban ƙasa. Saboda haka ayyukan nan mafi yawancinsu saboda kusanci yasa an ka same su. Don in babu kusanci ba a samu irin waɗanda ayyuka cikin ƙasa ga shekara 2 a kawo ayyuka na gwamnatin tarayya a cikin wannan jiha irin haka ba. Saboda haka muna ƙara godiya ga mutanenmu. Ba ku da wata jam'iyya da ta wuce jam'iyyar APC. Kuma kowa kan shiru dai ku. Mu dai mun yi an gani, kuma ku ne shaidu. Na sha faɗi, gwamnatin jihar Kebbi gwamnatin al'ummar jihar Kebbi ce. Muna ba da abubuwa kyauta, ilimi kyauta ake ba sai a jihar Kebbi. Wannan gwamnati tamu, duk faɗin Najeriya ita a gwamnati ta farko da ta sai takin zamani, tirela 350 ta raba ma manoma kyauta. Kuma tsakanin gwamnatin jiha da ta ƙananan hukumomi, inda aka yi to da aka cire tallafin mai, mun sai tirela 550 na abinci nau'i daban-daban an raba wa talakawa kyauta. Sannan ina son a sani, azumi yana zuwa. Ko yanzu nan gwamnatin jihar Kebbi da ta ƙananan hukumomi mun tanadi nau'in abinci iri daban-daban kusan tirela 300 za a raba ma mutane kyauta. Kuma ina ƙara jaddada muku, kowa shi sani, tun da har mun yarda cewa wannan gwamnati gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Duk shekarun da Allah zai ɗiba ma Ƙauran Gwandu na zama ne gwamna, talaka ba zai sake sayan takin zamani ba. Kowa ya sani an yi aikin hajji bara, jihar Kebbi ita ta zo ta farko wajen ɗaukan nauyin mahajjata yadda ya kamata. Kuma kowa ya gani an ba jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin chairman ɗinmu na hukumar alhazai, Jagaban Gwandu, an ba da prize a Makka. Kuma an zo bayan nan gida an gabatar da wannan lambar yabo da aka ba su. Saboda jin daɗin da ni yi, na ce in Allah ya yarda duk wani mahajjaci na Kebbi State ba zai koma biyan kuɗin hadaya ba. Kuma a sani, duk Najeriya bara ni dai a gwamnan da ya ɗauke ma mahajjata da biyan kuɗin hadaya. To ko yanzu za a ci gaba da ɗauke ma mahajjata kuɗin hadaya. Kuma gidajen mahajjata kamar yadda aka sani, mun yi kowa gidajen mahajjata na ƙwarai, kuma ko bana su nisa a kama a riƙe. Saboda mahajjatanmu su samu walwala, cisuwa mai kyau, duk wanda ya ta aikin hajji ya ga cisuwa wanda an kai.
Sai dai wasu mahajjata su zo jihar Kebbi su ci abinci. To saboda haka nau'in abincin nan ma za mu ƙara inganta shi bana in Allah ya yarda. Gwamnatin jihar Kebbi da bakin lokacin da aka zaɓe mu, na gyara makaranta ta firamare da ta sakandare guda 1,816, kuma na samu su kayan aiki. Na gina sabbi guda 237, kuma na samu su kayan aiki. Na faɗa hatta da ɗiyanmu da suke karatu, bancin 'yan makaranta waɗanda suke karatu nan University, College of Education, Polytechnic da duk wasu makarantun mai manya. Na ce gwamnatin jihar Kebbi ita ka biyan kuɗin registration. To har waɗanda ka karatu ƙasashen waje, gwamnatin jihar Kebbi ka biya musu kuɗi. Shi yasa ni ce ilimi kyauta muke ba su. Nau'in ma'aikatan gwamnati. Ma'aikatan gwamnati, wannan gwamnati tana biya albashi kan kari. Ba a bi na bashin albashi. Ba a bi na bashin fensho. Ba a bi na bashin gratuity. Ba a bi na bashin kuɗin hutu. Daidai da waɗanda Allah ya karɓa sun karasu, ba a bi na bashi, na biya kowa. Kuma in Allah ya yarda haka za mu ci gaba. Gehen uwayenmu sarakuna, duk sarakuna, manyan sarakuna da aka mu a cikin wannan jiha, kowane gwamnati ta gyara mai gida na yi yadda idan wasu baƙi suka zo ba za a rena shi ba, ba za a rena masarauta ba. Mun ba su motoci sabbi na alfarma don mu ƙara karrama su a matsayinsu na uwayenmu. Uwayen ƙasa sun yi koke na gyaran gidajensu, kuma muna nan mun ba da ayyuka a yi a gyara ma uwayen ƙasa gidajensu. Ba saboda komi ba, saboda ya zamana ko ina gwamnati bakin gwargwado ko ina mun taɓa. Sannan shekaran jiya ma gwamnati ta biya kuɗin NECO da WAEC. Wayannan abubuwa muna yin su ne saboda mu rage ma uwayen yara nauyi. Saboda ba mu son yaran mu su fara makaranta su bari saboda uwaye ba su biya kuɗin registration ba. Saboda haka uwayen mu sarakuna, kamar da aka sani, mu mun sai musu motoci na alfarma. Saboda darajar da uwayen ƙasa, motar da gwamna ka shiga irin ta mun ka sai ma uwayen ƙasa. Uwayen mu sarakuna, uwayen mu sarakuna. Sannan idan ba manta ba, mun yi program na Ƙaura Cares. Gwamnati ta kashe naira biliyan 6.500, an raba ma mata da maza a faɗin wannan jiha. Muna yin wannan ne domin a taimaka ma mutane. Kuma wannan shekara gwamnatin jihar Kebbi ta hito da hanyoyi da package-package iri-iri wanda za a taimaka wa mutane. Game da sha'anin tsaro, gwamnatin jihar Kebbi ta sayi motoci ga jami'an tsaro, an sai Hilux Hilux kusan guda 65, kuma an raba ma jami'an tsaro, ba saboda koyi ba, saboda sha'anin tsaro ya ƙara inganta a cikin wannan jiha. Daga ƙarshe, muna yin ma shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu godiya bisa ga ayyuka na alheri da yake yi a faɗin Najeriya. Kuma muna tabbata mai cewa jihar Kebbi tashi ce. Jihar Kebbi tashi ce. Sannan mu muna biyayya ga shugabanni. Saboda haka mu muna biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wanda duk ya kawo alheri a cikin wannan jiha, Shi ne namu. Babu ruwanmu da kowa, wanda ya taimake mu shi an namu. Ai wannan taron ai taimako ya kawo shi. Kamar yadda Kogunan Gwandu ya magana cewa in babu kyautatawa mu aka ganin kowa wurin ga. Saboda haka mun gode ma shugaban ƙasa, mun gode ma al'ummar jihar Kebbi, mun gode ma shugabanninmu, tsahin gwamnoni da ministoci da tsahin mataimakan gwamna da dai sauran manya-manyan shugabanni. Kuma muna godiya ga shugabanmu, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Kana Zuru, da kuma working committee da suke ƙarƙashin jagoranci.
Madalla masu sauraren mu, a daidai wannan lokaci da za mu kammala dukkanin bayanai da muka gabatar muku a nan a filin wasa na Haliru Abdu, inda aka gabatar da taro na tsabagen tsagarun magoya bayan wato jam'iyyar APC, wato masu goyon bayan gwamnan jihar Kebbi bisa namijin ƙoƙarin da ya yi. A madadin dukkanin sauran abokanan aiki da kuma hukumar gudanarwar gidan wannan talabijin na Equity da yake yada shirye-shiryen sa decoder Star Time a decoder 133 da sauran abokan aiki, Muhammad Yazid Umar tare da sauran abokan aiki ke cewa na barku lafiya. Assalamu alaikum.